Na sha faɗi kuma a yanzu ma ina ƙara maimaitawa. Duk zunubin da Allah Subhanahu wata'ala ya ce a kashe wanda ya aikata, to fa ba ƙaramin zunubi bane ba. To yaya kuma idan Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan ya yi umarni da a kashe wanda ya aikata, ya jero tagomashin azaba a ranar gobe alkiyama ga wanda ya aikata, tare da gargaɗin mutane ku kiyaya, ku kiyaya, ku kiyaya, gami da baƙin jini da zubewa mutunci wanda Allah Subhanahu wata'ala ya jero akan wanda ya aikata? Ta yaya ne mutane za su riƙa tsaurin kai wajen lalubar irin waɗannan zunuban suna aikatawa? Zinace-zinace a yau ya zama ruwan dare. Wani labari ne mai tada hankali wanda yana ɗaya daga cikin ɗaya-ɗayan labari waɗanda suke da matuƙar ban mamaki da ɗaura kai game da tsaurin kan mutane wajen zakewa saɓon Allah Subhanahu wa ta'ala. Wani saurayi ne mai kimanin shekaru 19 yake aikata alfasha da matar aure mai kimanin shekaru 25, wacce rahoton ya nuna cewa mijinta ba mazauni ba ne. Mutanen unguwa sun kula da kai komansu yanda namijin yake shige da fice a gidan, hakan ce ta sa suka sanar da hukumar Hizba, inda hukumar Hizba ɗin suka yi fako suka ainihin fara bincike a gidan.
Wata matar aure da ake zargi da aikata ba daidai ba da wani saurayi a unguwar Badariya ta shiga hannun hukumar Hizba bayan al'ummar yankin sun kai rahoto ga jami'an hukumar. Rahotanni sun nuna cewa mazauna yankin suna zargin matar da kiran wani saurayi zuwa gidanta inda ake zargin suna aikata lalata, lamarin da ya jawo hankalin jama'a suka sanar da hukumar Hizba domin ɗaukar matakin da ya dace. Jami'an Hizba sun isa gidan tare da gudanar da bincike domin gano gaskiyar lamarin kamar yadda aka labarta musu. A yayin ƙarin bayani kan yadda abin ya faru, darakta na shari'a na hukumar Hizba, Malam Siraji Usman Kamba, ya ce bayan sun isa gidan sun nemi a buɗe musu ƙofa tare da bayyana cewa sun zo neman wani mutum da aka sanar musu yana cikin gidan, inda suka nemi izinin shiga domin bincike kan abin da ake zargi. Daga shigarsu sai suka gano cewa saurayin yana cikin katon buhu wanda ake kira da Ghana Must Go da ta ɓoye shi. Nan take hukumar ta gayyace su domin bincike kan abin da ake zargi. A ƙarshe suka amsa laifukansu tare da bayanin cewa sun daɗe suna aikata wannan lalatar.
Zan ce a daren shekaran jiya ne muka samu rahoton cewa akwai wata mata da take shigar da matasa a cikin gidanta a duk lokacin da mijinta baya nan. To kuma lokacin da muka samu wannan rahoto, muka tada team namu na 'yan Hisba suka garzaya a gidan daidai ƙarfe 12:15, kuma aka tarar da cewa lallai akwai mutum a ciki. So lokacin da suka shiga a cikin gidan, aka ƙwanƙwasa, ta buɗe, ta kuma buɗe abin nan gidan nata, amma kuma ta fito irin tana cewa me ke faruwa, ya za a zo a dame ta cikin dare da sauransu. Aka ce mata ai dama 'yan Hisba ne, kuma tana labarin cewa dama an kawo koke a kanta tana amfani da samari a cikin gidanta. So haka mun zo mu bincika ne mu tabbatar da cewa kila nasihar da aka yi mata da rana ko da ta yi tasiri a gare ta. Ta ce ai ba wanda ta sawo a cikin gidan, alhali kuma kamin mu zo mun samu labarin cewa ta riga ta saka wannan saurayin a cikin ɗakin nata. To da ƙarshe dai ta koma cikin ɗaki, ta ɗauki ɗan lokaci, sannan ta ce a shigo. Da aka shiga muka tarar da jallabiya, muka tarar da takalmin shi wannan saurayin da ta shigo da shi. In za ka isko cewa ɗan shekara 19 ne, bai wuce, ita kuma tana kusan 25 years. Kaga akwai ma bambanci, kamar dai ta yi masa wayo za a ce. So da ƙarshe aka dudduba ko ina dai ba a ga alamun shi ba. Sai daga baya 'yan Hizban suka yi tunanin cewa to bari a ɗage gado. Ana ɗage gado sai aka tarar da wannan bathrobe ɗin, ta ɗauki kayayyaki ta aza, aka kwashe kayan, sai aka ji motsin mutum. To a nan ne muka gane cewa wannan saurayin yana cikin wannan bathrobe ɗin. So ta haka ɗin muka ɗauko shi, muka kuma zo da shi ofis, ya kwana a hannun 'yan sanda. Sannan da safe muka zo muka gayyato ta, muka gayyato shi, aka yi bincike, aka tabbatar da cewa lallai abin da ake zarginta na tana lalata da shi haka ɗin ne. Shi ya ce ba ɗaya ba ba biyu ba, ita ma ta ce ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan shi ne kusan abin da muka gani.
Haka zalika, darakta na shari'ar ya ƙara da cewa al'umma su guji dukkan abin da ke lalata tarbiyya tare da hana laifuka ko tsawatarwa ko kuma ƙyamatar abin a zuci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi abin nan fa bi qalbihi, fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Cewa wanda duk ya ga abin da yake na asha a cikin al'umma, ya ƙoƙarin ya hana shi da ƙarfinsa. Idan baka da ƙarfi, kai wa'azi, kai amfani da lisan. Idan babu kuma, ka nuna kyamar abin. To idan mun ga abin da ba daidai ba, sai mu yi ƙoƙari mu sanar da waɗanda ke iya ɗaukan mataki.
Su kuma idan aka sanar da su, kaga alhaki yana wuyan su idan ba su ɗauki mataki ba. Amma idan ba a sanar da su ba, hatta da kai da ku faɗi ba, kai ma wannan laifin zai shahe ka, kamar yadda Allah ya faɗa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku tsoron fitinar da ba ta shafar waɗanda suka aikata wannan abin su kadai, zai shafi kowa. Saka in ka ga ana ɓanna ba ka bayyana ɓanna ba ce, to duk sharrin da zai sauka, wallahi zai sauka kuma a kan ku baki ɗaya, sai dai kawai wanda Allah subhanahu ta'ala ya kaddari ya bayyana, ya kuma iya ƙoƙarin sa ko ya kyamaci abin a zuciyarsa, shine zai samu sauƙi a wajen azaba.
Hukumar Hizba ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin domin ɗaukar matakin da ya dace bisa dokokin da suke aiki da su. Al'ummar yankin Badariya sun yaba wa jami'an Hizba bisa saurin ɗaukar mataki tare da kira ga ma'aurata da matasa da su guji ayyukan da ka iya janyo rashin zaman lafiya da tarnaƙi ga tarbiyyar al'umma. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.
Duk wanda ya ɗauki harkan bin mata a rayuwarsa, na rantse da Allah hanyar ba ta bullewa. Ba a taɓa ba ko a jahiliya wadda harkansa harkan mata ne kuma ya gama lafiya, babu. Allah ce: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan."
Now, cikin irin wayannan abubuwan sai mu duba mu ga zina da illolinta ita karan kanta. Ke da aka baki yanci zaki aure, ke da aka baki yanci zaki mutunta gidanku, ke da aka baki yanci ki koyi da mata magabata, ke da aka baki yanci ki nema ilimi, ke da aka baki yanci ki nema sana'a, kuɗin kanki naki naki ne, duk gata irin da musulunci. Sana'an da kika yi, kuɗin kanki naki naki ne, eh, amma namiji naku ne. Sai kin ga dama ki masa, ki kyautata masa, ko ba ka ba ne? Sai kin ga dama ki kyautata masa. Miji idan zai aure ki, sai miji mai kima mai daraja fa zai aure ki. Mu koma kan Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Mu koma kan Nana Khadija. Lokacin da Nana Khadija ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, me asali ya haɗa Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me ya haɗa su? Ban ji ba. Kasuwanci. Haka ne ko? Ta ji gaskiyarsa, ta ji amanansa, ta ji iya kasuwancinsa, ta san yana da son mutane, ta san yana da tausayi. Ana labarinsa tun a lokacin jahiliya, bai taɓa kamanta halayya irin na jahiliya ba. Ashe a jahiliya ma sun san masu halin kirki. A jahiliya ma sun san masu halin kirki, balle a musulunci yanzu. Haka ne? Nana Khadija knowing fully, saboda miji na gari mai nagarta jigo ne wa ya mace. Miji mai nagarta jigo ne mai ya mace. Wallahi bayan Allah, ku riƙe auren ku. Wallahi billahi, auren da kike rena wa, na rantse da Allah wata zai fi ƙarfin ki. Mijin da kike rena wannan, kina ganin shi kaman banza ne, wallahi wata rana sai ya fi ƙarfin ki. Ba za ki gane gatan da musulunci ya miki ba sai kin zauna kin natsu. Shi yasa na ɗauko daga baya, dan in kika je ɗaki ke kaɗai, za ki zauna ki natsu, ki gane ki ce ashe auren ki albarka ne. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da take bashi Annabi sallallahu alaihi wasallam business, zai tashi daga Makka da shi da Maisarata za su tafi Sham. Idan suka je Sham, za su ɗebi abin da yake Makka su kai Sham su sayar, su ɗebo na Sham su kawo Makka. Business ya gyaru, aka ga eh, gashi nan ta fi shi a shekaru, tana da ƙawar kirki. Wannan yana nuna miki daga tarihin Nana Khadija, yana nuna miki idan zaki kawa, ki kawan kirki. In zaki kawa, kar ki kawar banza. Muna ganewa? Karki, domin kawa Allah subhanahu wataala zai bata ceton kawa ranar gobe kiyama. Ba fa kawan banza ake yi ba. Kawarki da za ta kai ki wurin bokaye kawa ce? Kawar da za ta hana ki sallah kawa ce? Kawar da za ta sa ku bi maza kawa ce? Ke kar kai ki san ba kawa bace. Muna gane ko? Muna ganewa? Ki sani cewa ba kawa bace. So ki sani za a zo a yi janin jaka, janin jaka da kawaye wanda ta je ta kai ki. Haka za a je lokacin bara a rufe da jahannama da aljanna. Yan aljanna za su dinga ganin yan wuta, an sa glass kafin a zo a rufe, suna janin jaka, suna jayayya, su ta jayayya a cikin wuta. Muna ganewa? To kar ki bi irin wannan kawan. A lokacin kawarta sai ta gaya wa kawar ita tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai kawar ba za ta je haka ba, za ta je da style. Ta tambaye shi me yasa bai aure ba, ta shi ba shi da kuɗin aure. Ce yanzu idan ka samu matar da take so, kake so, wacce za ta iya yin komai, za ka yadda? Ya ce zai yadda mana. Aka introduce mishi Nana Khadija, suka yi magana da Nana Khadija, har aka introduce din family suka yadda. Su Larabawa suna da wani abu.
Shi yasa ba kyau ki zubar da mutuncin gidanku da kimar gidanku da darajar gidanku. Su Larabawa in suka zo maganan aure, shi yasa is good, kullum ina faɗa, idan kin yi karatu, in an zo ɗaura miki aure, yanzu an daina yi, sai a zo ko a ce na baka, mun karɓa, shikenan. A faɗa idan bata san komi ba, a faɗa ba arabi ba boko, a gaya a taro a sani ba arabi ba boko, saboda za a ja masa kunne, nema mata ilimi. Mun gane bambancin? A faɗa gaskiya, ba ta da arabi, ba ta da boko, ba ta iya sana'a komai ba, komi a faɗa. Idan tana da shi za a faɗa, tana da ilimin addini, ta haddace Alkur'ani ko ta yi tartilin Alkur'ani, ta karanta littattafan fikihu kaza, ta karanta tarihi kaza, ta san kaza, ta san kaza, za a faɗa. Ta yi makarantar boko zuwa level kaza, ta yi kaza, a faɗa grade ɗinta, quality ta a faɗa. Lokacin da suka zo dangin Nana Khadija da dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Nana Khadija kowa ya san su, suna da dukiya, suna da mulki, haka ne, suna da ilimi, suna da ilimi. Kun san Naufal ba uncle ɗinta ba ne? Da lokacin da mala'ika Jibril ya matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wurin uncle ɗinta kai shi ba? Haka ne? So family su akwai ilimi. Da uncle ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ya faɗa, shi ma bayan ya gaisa ya wasa, sai ce su ne custodian ɗin Maka. Ya ce su ne custodian ɗin Maka tun lokacin su ne custodian, su suke riƙe da key ɗin Ka'aba har yau. Kuma last last da naje aka buɗe Ka'aba, lokacin ina Maka aka buɗe Ka'aba, wani mutumin da ya zo tsoho ne, baya iya tafiya ma sosai, ya rasu yanzu. Wannan ɗin ne ba sawa aka ba yanzu ba, ya rasu. Sai kin gan shi, dangin su Annabi sallallahu alaihi tun lokacin su ake ba, tsazan su ake ba. Su ne custodian ɗin Maka, su suke ciyar da alazai, suke kula da alazai, suke wai dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam su suke yi. Shi ma ya fito ya wasa. Ke dangin ku me yake wasawa? Ƙarya, zina, sata, me za ku wasa? So it's good mu maintaining suna, mu maintaining musulunci, mutunci da kima na danginmu. Mun gane wannan? It's good mu maintaining because akwai ranansa. Idan kana neman dangi masu ilimi kaza na addini, je ka gidan su wayannan. Ka san tun daga kakan kakansu, kakansu shine malam wane, shine limami wane, shine kaza kaza wane. Yanzu da aka zo nan ana introducing din malam, aka ce shine shugaban agaji kaza, kaninsa shine kaza, waye waye. Dan Allah, ba martaba da kima bace ba? Ke yanzu ba ku ji daɗi ba a ƙauyen ku a ɗaga wani a nuna shi a ce ga position ɗin shi a musulunci, a taimaka wa musulunci? Ba ki san da daɗi ba? Ki ɗaga ki kalle shi, babanki ne ko wanki ne ko kawunki ne, ki ɗaga ki kalle shi, sai ki ji kawai an ƙara muku aji, sai ki ji ke ma kina ƙafafa, shoulder up. Wallahi shoulder up, kina jin ƙafafa. Da ya lalace, zaki so ki kalla? Zaki so ki ce kin san shi? Ana nunawa ma don kana ce ga yar gidansu nan, kina ɓuya a gefe saboda ba kanta. Wa yake son mutumin banza? Wa yake so? Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, tana da kuɗi, multimillionaire ce. Muna ganewa? An ce cikin abin da ya haɗa ta su Abu Lahab a wani view ya rasu, wannan kafiran Makan aka ce sun neme ta da aure, ta ki auren su. Lokacin ta sa ido akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma sun san ba shi da komai. Ku ga daraja da kima na musulunci, na addini, na mutumin kirki. Ta aure shi, ta ɗauki kuɗinta ta yi wa musulunci hidima. Ita ce mace ta farko da ta fara musulunta, ita ta fara musulunta saboda halin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗan ilimin da take da shi. Ta san mutumin nan ba zai zo da abin da ƙarya ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Duk abin da zai zo da shi, in dai yana da wannan halin, to duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Ta yadda da shi. Haka ne ko? Da aka zo zai tafi kogon Hira, lokacin da ya fara kai lokacin da za a bashi annabta, yana kaucewa daga wurin mutane, yana zuwa kogon Hira, ya je ya zauna wurin ya yi ibada. Guzurinsa idan ya ƙare zai dawo gida ya bata. Ba hakkinta ba ne ta bashi, amma lokacin soyayya tana so ta taimaka wa mijinta, don ita backbone ɗin mijinta ne. Ba gori, ba zagi, ba wulakanci. Don in kika rufa masa asiri, Allah zai rufa miki, Allah zai rufa miki asiri. Za a zo a bashi ya tafi. Ran da aka zo, mala'ika Jibril da ya masa matsa, ya rasa, yana zagi gida, ce mata zammiluni, zammiluni, zammiluni. Ta rufe shi, ya tsorata. Ke dan Allah, tambayan da nake yi, idan yau kika samu matsala da mijinki, in kika samu matsala da mijinki yanzu a halin da ake ciki, mijinki yana dawowa wurinki? In ya samu matsala wani guri, yana dawowa wurinki? Abin da ya kamata ki tambayi kanki kenan. Ke wace irin mata ne? Ni wace irin mata ne? Abin da ya kamata mu tambaya kenan. Eh, mijinki abu ya faru na alkhairi, yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, baya son ki ji. Ya shiga matsala, yana ɓoyewa. Can't you ask yourself, are you competent to that?
You're not competent. Ki tsaya ki gani cewa in abu ya same ki, irin mijin da zai yi opening up ne. Saboda haka mace mai tsari da daɗi. Ya dawo ya gaya mata, bari ta ce inna lillahi wa inna ilaihi, to la mun shiga uku, haka ne, ha wallahi mun shiga uku. Ta ba ta fara, ba ta haka ba fa, ba ta haka ba. Sai ta tsaya, ta yi tsaya tukunna, ta ƙara masa ƙarfin gwiwa. Mace haka take, ki ƙara masa ƙarfin gwiwa, ba akan abun banza ba, akan alkhairi. Ce masa ta yi, Allah da kake bautawa ba zai taɓa wulaƙanta ka ba, domin baka taɓa shan giya ba, baka taɓa bautan gumaka ba, kana da amana, kana son mutane, kana kare hakkin mutane, kana kaza, kana kaza. Ta wasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan fara samun nutsuwa. Ta ce masa amma barin duba in gani idan mala'ika ne, dan na san wannan kan abin da ka faɗa kan ba aljani ba ne, ba shedani ba ne, amma bari mu gani, don inda na yi imani Allah ba zai kawo maka abin da zai cutar da kai ba. Sai ta ce amma bari ta gani. Sai ta cire dan kwalin kanta, ta ce in ta cire, idan aljani ne zai tsaya, haka ne ko? Dan yana son tsare shi, idan mala'ika ne zai tafi. Kafin ta cire dan kwalin sai ta ce masa kana ganin abin? Ya ce yana ganin sa. Kana ganin abin? Yana ce yana ganin sa. Sai ta cire dan kwalinta. Kana ganin sa? Ya ce ba. Ce na gaya maka, na gaya maka, Allah ba zai turo wanda zai cutar da kai ba. Ya ta ɗauke shi, ta kai shi wurin uncle ɗinta Naufal ɗin. A lokacin ya makance, da aka ba shi labarin abin da annabi ya gani, sai ce tabbas kai ne annabin ƙarshe, amma abin da nake ji a raina shine na bakin ciki shine ba zan kasance ina raye lokacin da za a baka annabta ba. Na riga na tsufa, zan mutu lokacin da na taimake ka. Mace kenan, Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Allah maɗaukaki, madaukakin sarki, kololuwan Allah subhanahu wataala shi ya turo mala'ika Jibrilu a ce yana gaishe ta da kololuwan sama. Dan Allah, hakimin me sunan gwarin kuɗin ma Asimin Gasuwan ya taɓa gaishe ki? A turo tawaga na musamman, 'yan agaji a turo su, a ce ku je ku gaida Baba Faratu. Baba Faratu akwai kula da miji, Baba Faratu tana kula da yara, Baba Faratu Allah mata albarka. Wai turo gaishe ki? Sai da ce eh can kin san masifaffiya ne fa, ki hankali, ki hankali fa, kin san wannan baban tana masifa sosai, duk wani shaidan banza an miki. Mun gane wannan? So wannan ne zaki gyara a cikin ki. Ina ya mace, me kika yi da za a yi kwatance da ke? Me kika yi da za a yi kwatance da ke? Shine abin tambaya. Cikin mata magabata da suka yi aikin kirki da ya kamata ki koyi da su, ki samu riban aure, ki samu yancin ki, ki gane cewa ke mace ne da Allah ya miki gata. Akwai Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam an daura mishi aure da ita da shekara 6. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar aminai ne, aminai ne tun lokacin jahiliya, kafin musulunci, tun lokacin aminai ne. Mun gane wannan? Ta zo lokacin da ya zo, mala'ika Jibril ya zo, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi, ya nuna masa kaman a ce nuna masa kaman hoton Nana Aisha. Muna gane wannan? Sai ya nuna masa, sai ce Allah subhanahu wataala ya ce in gaya maka wannan matarka ne. Yana dubawa sai ga Nana Aisha. Sai gaya wa Sayyidina Abubakar cewa Allah subhanahu wataala ya ce Nana Aisha matarsa ne. Sai Sayyidina Abubakar ya ce in an ce Nana Aisha matarka ne, ya ba matsala ko a ɗaura auren. Dalilin da ya saka ɗaura mata aure a shekara 6 kenan. An ɗaura aure a shekara 6, ta tare a shekara nawa? A shekara 9 ko? A shekara 9 da ta tare, lokacin da aka kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye Annabi wa ya fi so a cikin mata, ya ce ita. Haka ne? A maza ya ce mahaifinta. Nana Aisha, Allah ya kara mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa yaƙi, zai tafi yaƙi, yana zuwa da mata. Dalilin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, shine aka sauko da ayan taimama. Dalilin Nana Aisha aka sauko da ayan taimama. Kina a ina kike koyo auren ki ne? A Hausa film, Labari Na, Kwana 90, wata 6, me sunan film ɗin? Gidan Sarauta. Ku ba ku yana da yawa ko? Kun gani ko? Kin gani? Ke ki wancan ana ba su kuɗi, ki ɗauki data ki sa a wayanki, ki kashe lokacinki, ɗan kuɗin da ke ɗan business, ɗan sabulu, Omo, kina neman ki sadaka, ki taimake marayu. Yan fim sun kwashe, yan fim sun kwashe. Ke baki haɗu mu haɗu mun gina wani masallaci ba, ba mu tona wani rijiya ba, ba mu yi aiki ma marayu ba, ba mu taimaka ma 'ya'yanmu ba. Yan fim suna zaune a gida sun ke kina sa data kina kallon ƙarya. Ba mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam mun yi koyi da aure ba, mun zubar. Ana nan, Nana Aisha, Allah ya kara mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaki da su. Saboda a jahiliya ma ba a kashe matan ana yaki, ba a kashe yara, ba a kashe mata, ba a kashe yara. So suna tafiya da su za su je yaƙi.
Muna ganewa? Za a basu a tanti, za su dafa musu abinci, za su ba su ruwa, za su yi waye. A hakan ma a lokacin za su musu kwalliya. A yaƙi fa aka tafi ba, ku duba, yaƙi ne, amma in suka yi gumurzu suka dawo, matan kuma da suke wuri za su yi kwalliya. Shi yasa ta tafi da abun wuyanta dan ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwalliya. Ana zaune, tawaga ta tashi. Ke wanda capacity kike da shi? Ina capacity? Sai baki, sai uban magana. Wanka ma baki iya ba. Wanka wata wallahi wanka bata iya ba. Duk wankan ta zauna kusa da ke tana wari. Wata ba habawa, wallahi zaki ji mamaki. Tsarki mai lafiya bata iya, saboda haka bata iya tsarkin ba. Zaki ga dotti ya dangulu, ya dangulu, ya dangulu, ko ina wari. Tana zama, an tada tawaga fa za a tafi. Ku duba tawagan nan na sahabbai ne, tawagan sahabbai, tawaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam mijinta, tawaga da babanta a ciki. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta yi wura wura bata ga abun wuya ba. Ta juya ta ce, "Ya Rasulullah, abun wuya na fa ya bata. Abun wuya ya bata." Eh, abun wuya ya bata. Ku ga mata masu daraja. Baki koyi da Annabi ba, da wa zaki koyi? Mazan mu ba su koyi da Annabi ba, da wa za su koyi? Tuntuni da mazan mu suna koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu zauna lafiya ba? Da ba mu zauna lafiya ba? Magana ɗaya sai a nuna miki yatsa, gobe a nuna miki yatsa. Idan sun bi da mu hanya, mun zauna mun bi aure, ba za mu zauna lafiya ba? Yana gaya mata, ya san mace tana da kima, tana da daraja, ya san matarsa ne, ba zai wulaƙanta ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemo town crier, mai shela, ya ce kai shela a tsaye da tawaga. An ɗaga raƙuma fa, an ɗaga abin hawa za ta fa. Ya ce ka ce a tsaye da tawaga, a tsaye da tawaga, abin wuyan matansa ya ɓata. Aka tsaye da tawaga. Kina da wannan capacity? Akwai capacity? Ah, ki fara addu'a, kina sujada, neman capacity a gaban Allah. Wallahi ci su azumi ana da yau, ana da gobe. Haka ne wallahi. Sujada ki ta gaya wa Allah, wataƙila a wannan last minute din Allah ya karɓa miki. Kika kawai miji ya canza, ha, sai kika wallahi in ban ganki ba, ba zan iya bacci ba. Rayuwa ta jini mai kwarara. Eh, muna ganewa? Ta tashi, aka tsaye da tawaga, ta zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ta sa kafa, ta miƙa kafanta, ya kwanta kan cinyanta. Babanta na gefe. Idan ya juye ya kalle ta, ya kalle ta, daka harara. Sai ke ke ne, ke ne, yana magana hankali kana tare, Annabi yana bacci. Ke ne zaki tsaye da tawagan, ki tsaye da tawaga, tawaga na sahabbai, ke ne zaki tsaye da? Sai ta juya fuska, sai ta juya fuska. Ya ɗauki sanda ya cokale ta ta gefe, cokale ta gefe. Yana so ya cokale ta, baya, ba zai iya mata da ƙarfi ba don kar Annabi ya tashi. Sai ta juya. Ita ko tana ganin capacity. Ke baki san wannan capacity ba ne? A tsere tawaga, tawagan sahabbai saboda abun wuya. Ke baki san kin haɗu ba? Baki haɗu ba? Idan ke ne anan, sai an tara dangi kar ka sake ta, ta maka asiri. Ka sake ta, wannan mata sai ta raba dangi. Ai tun da ka tana firfir da idan nan, ta taba yawon bariki. Mata kenan fifi daga nan tana manne da miji kamar cingwam. Wani irin mata ne wannan? A kulla miki sharrin da baki sani ba, ya raba auren. Ba ka muke yi ba? Shi yasa ƴaƴanmu kullum suke wahala. In cuce ki, ki cuce ni. Kullum ƴaƴanmu, in kai ƴaƴana gidanku ku cuce su, a zo a kawo naku ku cuta. Mun kasa zama lafiya saboda bakin hali irin namu. Eh, a wurin aka zo, wasu da janaba, wasu ba sun yi bauli, sun yi fitsari, sun yi waye, ba su yi tsarki ba, kaza kaza. Aka zo aka rasa. A wurin aka saukar da ayan taimama. Bayan an duba abin waya ba gani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tafi. An tara tawaga za a tafi. Raƙumin tana ɗaga ƙafa, sai ga abin wuyanta. Dalilin wa aka saukar? Dalilin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Haka ne ko? Aka samu abin wuya. Wannan shine dalili. Mu duba mu gani lokacin da za a yi Fathu Makka, da za a yi Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shigo, suna shigowa sun nema izini su shiga Makka. Kafin Makka suka hana su shiga, suka hana su shiga Makka, suka ce ba zai yi aikin Makka wannan shekara ba. Muna ganewa? Ba zai yi aikin wannan shekara ba. Amma kuma sabbai sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su samu shiga, amma ai ba gaya masa yaushe bane. Mun gane wannan? Da suka zo, tunda sun riga sun zo, sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ku yanka, ai aski kawai, ai yanka. Sahabbai suka yi shiru, ran sahabbai ya ɓace. Dan me za su hana su shiga Maka? Su kawai suna so a'a ba su kawai su yaƙi, don me za a hana su shiga? Annabi sallallahu alaihi wasallam sauta su, yayi magana, yayi magana, su yi aski su yanka, suka ki. Ummu Sulaim tana zaune, matarsa, sai ta ce masa, kun ga mata masu bada shawara, ke da zaki ce duk abin da zaka san, to mu dai ba mu ci ba.
Ko yaya ne ka je ka samu mana, ka kawo mana kawai mu ci. Eh, a je a kawo mana, ko halal oho, ko haram oho, yake haram hab, yake haram ham. Ta zauna, eh, sai ta gaya masa, ta ce masa, ai ba haka za ka yi ba. Ka gansu nan, karka ce wa kowa komai, ka tashi kawai ka yi aski, kawai ka yanka abun yankanka. Annabi yayi da rige rige suka yi. Shawaran waye? Shawaran waye? Shawaran mace. Haka ne? So haka ake so ki zama, haka ake so ki zama. Yaran ku a nan unguwa sun lalace. Kun ga yarinya guda ɗaya ana fama da ita, tana da taurin kai, ba ta jin maganar iyayenta. Me za ku yi? Idan ta ɓaci, za a kira gasuwal. Gasuwal ne ko? Gasuwal. Za a kira gasuwal. Tana ɓacewa, la ashe a gasuwal take. Ni da na ɗauka 'yan matan gasuwal ɗin nan suna da ladabi da biyayya ne. Ba za mu je ba. Ta ja ma yaran ku ba? Ba ta ja ba. To abin da za ku yi, sai ku ɗeba. Ina shugaban 'yan agaji? Gata nan. Ina matan malam? Gata. Ina waye waye? Ta zo. Sai ku nema ku huɗu ko ku biyar ko fiye da haka, sai ku je gidan, ku nema yarinya, ku ce mun zo ganin yarki ne, yarmu, mun zo ganin yarki ne, yarmu. Sai ku gwada ma maman cewa kuma kuna da power a kanta dan yarku ce. Idan ta ɓaci, zai taɓa unguwanku, zai taɓa mutuncinku, dukkanku zai taɓa mutuncinku. Sai ku yi mata fada dan gulma. Idan ana yin haka, ba a samu riba ba? Ba za a samu zaman lafiya ba? Ke ma kin samu lada. Kuma duk lokacin da ta fita za ta yi wani abu ba daidai ba, tana ganin ku za ta gudu, dan ta san idan ku na kanta. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ku na kanta, za ta gudu. Wannan kun taimakawa a wurin gyara al'umma kenan. Mun gane wannan? Wannan kenan. Sannan muna so ke muna ɗazun kafin shiga in gyara mana yadda za mu yi zaman auratayya, mu yi koyi da mata magabata. Na fara magana ne akan zina. Zina, idan kina zina, kin koma lokacin jahiliya. Idan mace tana zina, idan mace tana zina, wallahi kin koma lokacin jahiliya. Masifar zina shine in kika yi zina, generation 10 sai sun samu matsala. In an ce generation, kun gane generation? Ba za ku gane, bari yi bayani. Generation, ni yanzu ni ne Juwairiya ko? Idan na haifi ‘yata, generation ɗaya kenan. Wannan muƙaddara ita ne mamana, ta haife ni, generation ɗaya. Na haife shugaban agaji, generation ta haifa ‘yar agaji, wannan ta haifa, wannan ta haifa. A generation 10 sai zina ya taɓa su. Zina sai ya taɓa generation 10. A jikin ɗan adam akwai abin da muke kira stem cell. Kun gane? Akwai abin da ake kira stem cell. Wannan stem cell ɗin Allah ya yi na kowa daban-daban. Kun ga layin hannu nan ai duk duniya ba mai irin shi. Haka naki duk duniya ba mai, dukkan kowa da yake nan da duk gari, duk duniya babu mai iri ɗaya. Haka maniyin ɗa namiji babu iri ɗaya. Babu. Mahaifan mace a musulunci da gata irin na musulunci. Kun ga saki da kike zama ki idda, duk duniya turawa ne wannan suka yi wannan binciken. Turawa da ba musulmi ba su suka yi wannan binciken. Muna ganewa? Turawa ba ma musulmai ba ne su ne suka yi wannan binciken. Idan mace ta haihu, suka ce me yasa musulmai idan mace mijinta ya sake ta za ta yi jini 3, idan ba ta jini za ta yi wata 3, idan mijinta ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10, idan tana da ciki sai ta haihu. Sai suka nemi wayannan duka. Wannan tana da ciki, miji ya rasu. Wannan an sake ta. Wannan tsohuwa ne, ta daina haila tana. Sai suka nemi duka matan suka ji. Yarinya lokacin da miji ya sake ta, sai suka gwada wannan stem cell din. Ana gwadawa sai aka gan shi very effective. Muna ganewa? Aka gan shi very effective, 100% yana jikinta. Da ta yi jini na farko sai aka ga 30 da wani abu ya sauka, stem cell ɗin ya sauka. Da ta yi jini na biyu sai aka ga 70 ya sauka. Ta yi jini na uku sai aka ga 99.9 ya sauka. Wannan ya nuna miki mahaifanta is clear. Wallahi billahi, abin da zai baki tsoro shine banda musulunci ba inda ake samun wannan. Ku ga gata, banda musulunci ba inda ake samun wannan. Haka mata mai takaba, haka ki duba gata irin na musulunci. Mahaifanki sai ya koma a tsaftace, zai iya ɗaukan wani ɗan. Shi yasa so tarin yawa in dai baki gama idda ba kika yi aure, ana farin ɗan da ke fatu mijin baya saboda stem cell. Muna ganewa? To haka zina, duk lokacin da kika yi zina, duk lokacin da kika yi zina, dafin zina yana jikinki. Dafin zina yana jikinki. Yau kina da yanci, mata, mata kamanki da ƴaƴanmu da aurenki, wai kina zina da ƴaƴanki, kina zina. An ba mu labarin wani mutum, ya ce yana da yara. Mun gane wannan? Wannan mutumin yana da yara.
Yaran shi dukkan suna irin ladabi, yana kai su gona su je su yi aiki, su je su yi aiki. Kullum suka fita gona za su je su masa aiki. A ranan sai ya ɗaga ido sai ya ce ma ɗayan yaron, ya ɗaga ido ya ce wa ɗayan yaro, ya ce, "A wane?" Ya ce masa, "Zo ka je ka min aiki a can." Ya rarraba ma yaron aiki. Sai nuna ɗayan ya ce, "Kai ka je can." Sai ya ce, "Baba, ba zan yi ba." "Me ka ce?" Ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Sai kalli sauran yaran sai ya ce, "Wannan ba ɗana ba ne." Kuna ji abin da ya faɗa? Ya ce, "Wannan ba ɗana ba ne." Daga ya ce ya je aiki, ya ce ba zai bace, ba ɗana ba ne. Suka koma gida, ya nemo uwar ɗan ya kulla ɗaki. Ya ce, "Na rantse da Allah, in baki gaya min gaskiya ba, ni ne zan kashe ki da hannuna. Wai uban yaron nan?" Kun sa abin mamaki? Ƙaninsa ne da mutumin ya tafi Maka ya yi zina da ita. Bai fi sati ba sai ba mai gidan ya dawo. So ɗan wancan ne. Kun gane wannan? Kun gane wannan? To yanzu mu duba kwama calan da yake cikin al'umma. Yanzu banda musulunci ya mana gata, ya tsare mu, ya gaya mana waye muharramai, ya gaya mana mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Banda musulunci ya mana wannan gatan, da me ake yi? Wasan kanin wa kanin miji, wasan tsakar gida, wasan kaza kaza, ya taba ki, ya hau garan ki, waye kwanta, wai kuna wasa. Wai wani irin wasa ne wannan? Ko ina ya tattaba ki kina dariya, ya bi ki cikin gida da gudu fe fe fe, zanin ki ma ya kama yayar, wai kuna wasa. Wani irin wasan banza ne wannan? Banda musulunci ya mana gata ba, waye ya yi sai mana wannan? So ashe ilimin ki yana da amfani. Ko lokaci yayi ne? Okay, to muna ganewa. Sannan a zina yana daga cikin manya-manyan zunubai. Mun sani da Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa bayinsa ko? Mu sani zina masifa ne. Wallahi billahi, ki tsara mutuncinki da kimarki da darajarki. Zina ba abun yi ba ne. Mun gane wannan? Ki riƙe darajar da musulunci ta baki. Duk duniya babu addinin da ya ba wa ƴa mace yanci irin musulunci. Mun gane wannan? Ki daina ganin ana cewa yanzu misali ƴaƴanmu a aurar da su akan lokaci ya fi a barki ki yi shekaru, ki je makaranta ki zama mazan ma da suke mu'amala da yaran mu ma ba a ganewa. Yarinyanki da mutuncinta da kimanta, idan da aurenta ne, ba irin karatun ba za ta yi ba. Ni kullun na faɗa, na san wata ina ambarta kullun da alkhairi, sunanta nake kira saboda doctor tana burge ni, ya zama professor ma, Hawa Mai Noma, alherin Allah ya kai mata, alherin Allah ya kai mata. Kullun na faɗa. Yanzu haka tana da makaranta wanda makarantar na mix ne, mix ne na ilimin addini da ilimin zamani, banda Turanci da Larabci ba komai a makarantar. Ta aure mijinta, bata kai ko ina karatu ba, ta yi secondary, ta yi university, ta yi degrees uku, har ta zama professor a gidan aurenta. A gidan aurenta duk abin da ke ji da shi na karatu, da ikon Allah tana da shi, kuma tana biyayyan aurenta, jikinta har daga sama har ƙasa, da mutuncinta da kimarta. Tsakanin da Allah, sai a zo a ce wai yanci ne, wai ai it's your right, sai kin kai kaza. Muna da mata daban-daban. Mun sani cewa a yanzu za a iya samun yara masu haila shekara 8. A shekara 8, ba ku sani ba ko? 8. Ku bari sai wata rana in Allah ya sa muna cikin masu numfashi, zan zo muku darasi haka don ki gane. Yarki in baki koya mata azumi da wuri ba, akwai matsala. By 8 years ya kamata a iya azumi duka. A shekara 8 ya kamata a iya azumi duka. Ya kamata ki san wannan. Ba yarinya bace. Wallahi yara da na sani yanzu masu haila shekara 8 sun fi a ƙirga. Ni na san wasu yan biyu da aka kawo mu, uwarsu ta rasu, a shekara 8 ɗayan ta fara haila. Baban ya rikice, na ce masa haila ne, ya ce kai kai kai, ba zai zama haila ba. Ya kai asibiti, sai ya je wurin wannan likitan, ya aka ce masa haila ne. Ya rikice, ga kukan mutuwan uwa, ga yarinya shekara 8 ta fara haila, ya zai yi? Ku ga irin wannan? Ke ana ganin ta kullun yarinya za a ce a yarinya gashi balaga ya kama ta. Kin zauna kina ta wani activist daban, sai an tashi auren yara ki kashe kanki akan dibulan da alkaki. Ana ta gulma, wallahi dibulan din ma ba daɗi.